Fifiko gurin kama da Rasulun.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka je kafin mu je hutu, malam yana karanta mana ruwayoyi, to kuma insha Allahu za mu koma ga malam ya ci gaba daga inda ya tsaya. Akarmakallahu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, ko da iya zantukan da muka karanta na malamai guda biyu ɗin da suka gabata, wato Ibn Sa'ad da Imam Tabari, wannan yana tabbatar da cewa an yi ta'amuli da gogayya da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin bayi.
Na'am. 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 Gidan annabta, na'am.
Kuma wannan abin da limamin salafiya wahabiyya ya faɗi cewa wai ba wani musulmin da ya taɓa kama wata bahashima a matsayin ba boya, wannan wani abu ne da insafi da adalci bai dace da duniyar karatu ba.
Na'am. Na'am. A hankali ba, na'am.
Ko da ba su kira su da sunan bayi ba, amma shakalin yadda suka kama su da yadda suka ɗaure su yana nuna cewa ribatattun yaƙi ne.
Na'am. Yaƙi ne, na'am.
Wannan kuma wani abu ne da malamai da dama sun yi ishara da nuni zuwa gare shi a zantukan da muka karanta na al'allama Alusi a lokacin da yana mulki bayyana wane ne Yazidu a mahangar malaman sunna.
Na'am. Na'am.
Bayan mun gama bayyana Yazidu a mahangar salafiya wahabiyya, ya faɗi shi ma a lokacin da aka kawo a su iyalan gidan manzan Allah ya amfani da kalmar kamammun yaƙi.
Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin da aka kawo su ne sai ya zama cewa Yazidi ya yi wannan baitukan da aka nakalto cewa yana cewa ya yi ba bashi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda Allama Alusi mun karanta yake cewa matuƙar wannan baitukan sun fito daga bakin Yazidu, ya fita addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Bakin Yazidu, na'am. Tunda har shi shina ganin ɗaukan fansa ya yi ga manzon Allah.
Ya wannan abin da ya musu ya rama abubuwan da manzon Allah su Imam Ali alaihi salam suka yi ma dangin shi da yan uwan shi a Badar.
Na'am. Na'am.
A haska muna wannan ibara ɗin daga cikin malaman da suke bayyana wannan hakikar, yake cewa walamma tamma qatluhu humila ra'suhu wa haramu baitihi wa Zainul Abidin ma'ahum ila Dimash kasabaya.
Na'am. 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 Na'am.
Qatala Allahu fa'ila dhalika wa akhzahu wa man amara bihi aw radiyahu.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa bayan an kashe Imam Husaini alaihi salam, an ɗauki kanshi da iyalan gidan shi da Zainul Abidin na Imam Sajjad alaihi salam tare da su zuwa Dimashq.
Alaihi salam.
Kasabaya, kamar menene?
Na'am. Ribatattun yaƙi.
Ribatattun yaƙi.
Na'am.
Yake cewa qatalallahu fa'ila zalika, kuma Allah ya rabanta wanda ya yi haka, da wanda ya ba da umarni, da wanda ya yarda.
Na'am.
Bari mu ƙara mishi, da wanda yake kare masu yi,
Na'am. Na'am. A duk sun cancanci su shiga cikin wannan addu'a.
da wanda yake kare masu yi, da wanda yake ganin laifi in an baɗi Yazidu ya ci mutuncin iyalan gidan manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su ga baki ɗaya a cikin wannan addu'a ɗin alfarma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan maganar a ina ta zo? A haska muna sunan littafin Shadaratu Zahab, marubucin littafin Abdulhayyi ibn Ahmad ibn Muhammad Alhambali, wafatinsa shekara ta 1089, bugun Daru Ibn Kasir ne, Dimashq, littafin da muka yi amfani da shi shekara ta 1406, bugu na farko ta hakikin Abdulkadir Arna'ud da Mahmud Arna'ud, juzi'i na farko shafi na 67.
Na'am. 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 Na'am.
Idan muka kalli wannan ibara ɗin da kyau, za mu ga shi ma wace kalma ya yi amfani da ita, kasabaya.
Kasa baya.
An kama su ne da wannan shakalin na ɗaure su
Na'am. Kamar yadda dai ake ma ribatattun yaƙi.
kamar yadda ake ma ribatattun Yaƙi.
Na'am.
Za a taimaka a haska mana ibara ta gaba. Yake cewa Abal Husainu an yasta'sira faqatiluhu faqutila wa qutila ibnuhu wa ashabuhu bitaffi. وانطلق ببنيه علي وفاطمة وسكينة إلى عبيد الله بن زياد. فبعث بهم إلى يزيد بن معاوية. فجعل سكينة خلف سريره لئلا ترى رأس أبيها. وعلي بن الحسين في غل. فضرب يزيد على ثنيتي الحسين عليه السلام وقال. الحافظ الذهبي yake cewa Imam Husaini alaihi salam ya ƙi ya sallama musu a matsayin a kama shi a matsayin ribataccen yaƙi. Saboda haka suka yaƙi Imam Husaini alaihi salam, kuma suka kashe shi, suka kashe 'ya'yan shi da sahabban shi a Karbala. Sannan aka kama hanya da zuriyar shi, daga ciki akwai Ali da Fatima da Sakina, zuwa ga Ubaidullahi ibn Ziyad. Shi kuma Ubaidullahi ibn Ziyad ya tura su zuwa ga Yazidu dan Muawiya. Da aka je fadar Yazidu, sai ya ɗauki Sakina ya sa ta bayan gadon shi. Me yasa Zahabi ya ce? Saboda kada ta ga kan babanta a yanke. Ya ce Ali ibn al-Husaini shi kuma yana ɗaure.
A ɗaure.
Kaga Zahabi ma yana ishara da nuni da cewa an ɗaure su.
A ɗaure Su. Na'am.
Ya ce a wannan lokacin Yazidu ya ƙwanƙwashi haƙora na gaba na Imam Husaini alaihi salam. Sannan ya rera waɗannan baitocin da ya rera. Kaga Zahabi ya ce an ɗaure su. An ɗaure Imam Sajjad
alaihi salam. Na'am.
An kai kan Imam Husaini alaihi salam gurin Yazidu.
Kuma ya bugi washiryan
kuma ya ƙwanƙwashi waɗannan haƙora na gaba na Imam Husaini
Husaini alaihi salam.
Wanda masu kallon mu su tuna, kafin manzon Allah ya ce "Husainu minni wa ana min Husain, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauko bakin shi mai albarka ya ɗora akan bakin Imam Husaini alaihi salam, sannan ya ce "Husainu minni wa ana min Husain."
min Husain."
Amma akwai buƙatar Yazidi ya ce wannan bakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake sumbanta, akwai buƙatar mu walakanta shi.
To kuma wulaƙanta shi lokaci guda yana wulaƙanta manzon Allah ne.
Kaɗa'an. Da a ce Yazidi da gaske masoyin manzon Allah ne, da a ce ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da a ce ya san kima da darajar manzon Allah, ya kamata ya ɗora bakin shi ne a gurin da Alkhatam sallallahu alaihi wa
Saboda ya samu wannan albarka.
saboda ya samu albarka. Wala Allah wannan ya tsiratar da iya bakin shi daga ƙonewa a wutar jahannama. Amma la, akwai buƙatar ya nuna cewa wannan gurin da manzon Allah yake ɗora bakin shi baya da wannan ƙimar da wannan daraja, akwai buƙatar a sa ice a dunguri wannan guri.
Afuwan malam, duk da yake na ji an ce sahabai sukan nemi albarka ga gashin manzon Allah ko zufan
Lakar ka tafi nesa, shi kan shi baban shi Muawiya da duk abubuwan da ya aikata da zai mutu cewa a ɗauko gashin manzon Allah a same shi, wala Allah yana kyautata zato albarkacin wannan gashin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mishi.
Gashin
Ko baban shi da ya ɗora shi akan kujerar.
Amma shi kuma gashi lokaci guda yana wulaƙanta.
Lala Maulana. Wannan maganar a ina ta zo? A taimaka a haska mana sunan littafin Tarihul Islam, Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman al-Zahabi, bugun Darul Kitab al-Arabi, Lubnan, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987. Bugu na farko ta hakikin Dr. Umar Abdulsalam, juzi'i na 5, shafi na 19. Malam Mustapha, Ko iya nan muka tsaya, zai bayyana cewa maganar da Ibn Taimiyya ya faɗi, waɗanda Salafawa Wahabiyya suke rawajawa wasu daga cikinsu, bai gina akan asasin karatu da ilimi ba.
Na'am malam. Tun da gashi malumman sunna ne suke tabbatar da
Har da malaman salafiyan, ga Zahabi yana faɗi, ga Ibn Kasir ya faɗi an yi yawo da kan Imam Husaini alaihi salam. Malam Mustapha, ba dan bai dace da sha'aninmu ba, da mun ce a haska muna wata magana rashin amana, wa illa da mun ce muguwar ko abin nan ƙarya. Amma bai dace da sha'aninmu ba, an haska mana rashin amana Na ilimi da Ibn Taimiyya yake tattare da shi.
na ilimi.
Yan uwa masu kallon mu, ku yi haƙuri. Matuƙar mutumin da ya ci mutuncin iyalan gidan Annabi, Ibn Taimiyya zai kare shi, ba wani dalilin da zai sa mu tsaga ma Ibn Taimiyya ƙafa.
Iyalan annabta, na'am.
A haska mana ibarar shi. Wala Allah ya ce wa qad ruwiya bi isnadin majhulin anna hadha kana qudama Yazid wa anna ar-ra'sa humila ilayhi wa annahu huwa alladhi nakata ala thanayahu wa hadha ma'a annahu lam yathbut fa fil hadithi ma yadullu ala annahu kadhibun.
Tofa.
Ibn Taimiyya yake cewa wannan kaga tashin farko yana so ya nuna ma mai karatu kar ka ba kanka wahala. Yanzu wala Allah ma za a iya samun wani basalafi ya ce yanzu duk wannan abin da ka karanta an kai kan Imam Husaini, Yazidu ya bugi haƙoran gaban shi, ba su da isnadi ingantacce.
Kar ma ka je kai bincike akan ƙadiyya. Tun daga Shehul Islami Ibn Taimiyya ya ce,
Ya ce wa qad ruwiya, haƙiƙa babu shakka an ruwaita, bi isnadin, da isnadi majhuli, kaga babu isnadi sananne, anna hadha, cewa wannan ya auku ne a gaban Yazidu, wa annar ra'asa, cewa kuma kan Imam Husaini humila ilayhi, an kai mishi.
Alaihi salam.
Duk waɗannan malaman da suke faɗi duk ba su san ilimin rijal ba maulana. Ibn Taymiyya ne kawai san ilimin rijal. Wai ba isnadin shi majhuli ne. Yake cewa wannan kuma ya ce da isnadi majhuli, cewa wai Yazidi ya ɗauki sanda ya dunguri wannan abin nan haƙora na gaba na Imam Husaini alaihi salam.
Haƙoran.
Ya ce wa hadha ma'a annahu lam yazbut, wannan tare da cewa shi ma bai tabbata ba. Kaga da yan Shi'a ne suka zauna suka ƙirƙiri ƙarya suka rubuta maulana.
Duk ya kore.
Ya ce fa fil hadisi ma yadullu ala annahu kizban, a hadisin shi kanshi akwai karina mai nuna cewa wannan maganar cewa Yazidu ya sa sanda ya bugi haƙoran Imam Husaini alaihi salam, ko kuma mu ce ya wulaƙanta bagiran da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake girmamawa.
take nuna. Alaihi salam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ibn Taymiyya ya ce isnadin shi majhuli ne.
Duk daga malumma, hatta da malumman Wahabiyawa su Zahabi sun faɗi an yi hakan.
Isnadin shi ya ce majhuli, bai da isnadi ingantacce.
To fa.
Ana magana a ce Shekul Islam maulana, wani shekhin Islam ne wannan? Wani irin musulunci ne Ibn Taimiyya ya zama
Yake shehin shi, na'am.
Musuluncin manzon Allah?
Sai da inna Banu Umayya.
Wala Allah wani ya ce amma Judi, musamman ma kana faɗin ya kamata a rinka bahasi da ya dace da duniyar karatu, amma ai duk zantukan malaman da ka kawo bayan da ka ce mana isnadin shi ya inganta.
Ya inganta ko bai inganta ba?
Shi ma malam, wannan kamar yadda na faɗi mutawatiri ne. Mutawatiri yana da buƙatar ingancin isnadi ko baya buƙatar inganci?
A shi ai mutawatiri ya wuce ma wannan, kamar musallam ne.
Lala malam, bari ma mu zo mu tambayi Zahabi da gaske wannan zantukan suna da isnadi ingantacce ko ba su da. Amma kafin mu ta can, a taimaka a haska muna littafin shi Minhajus Sunna ya ce wai annabawiyya, lala, al'umawiyya.
Mhm. Na'am.
Marubucin littafin Shekul Islam al'umawi Ibn Taimiyya, muhaqqiqin littafin Bainal Qausaini, wai dokta, wa illa ba dokta ba ne na hakika, Muhammad Rashad Salim.
Na'am.
Ya kamata waɗannan zantukan duk ya rubuta ba su gina akan amana ta ilimi ba.
Na'am.
Allah karim, amma dai sun bashi dokta, Maulana dokta ne Muhammad Rashad Salim.
Na'am.
Bugun littafi din mu'assasar Qurtuba, ɗaba'a ta farko, littafin mai mujalladi 8 muka yi amfani da shi, juzi'i na 4, shafi na 335.
Mhm. Na'am.
Amma a ina ne Zahabi ya ce isnadi ya inganta?
Na'am, tunda shi Ibnu Taymiyya ya ce isnadi majhuli ne.
Ya ce isnadin majhuli ne.
Na'am.
Shi kuma Zahabi ya ce kalla, isnadin shi ƙawi ne.
Na'am. Tofa. Wai ɓarawo ya rantse, mai kaya ya rantse.
Kaga Shekul Islam da Alhafiz al-Zahabi.
Na'am. Mhm.
Ku taimaka ku haska mana wannan ibara ɗin. Yake cewa qalat dakhala rajulun ala Yazid faqala ya amiral mu'minin abshar faqad makkanaka Allahu min al-Husaini fahina ra'ahu khammara wajhuhu ka'annahu yashummu minhu ra'iha.
Mhm. Na'am. Min al-Husayn. Na'am. Na'am.
Qala Hamza faqultu laha أقرع ثناياه بقضيب؟
Na'am.
قالت إي والله.
Na'am.
ثم قال حمزة وقد كان حدثني بعض أهلها أنه رأى رأس الحسين مصلوبا بدمشق 3 أيام، وحدثتني ريا أن الرأس مكث في خزائن السلاح حتى ولي سليمان الخلافة، فبعث إليه فجيء به وقد بقي عظما أبيض،
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. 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 Mhm. Yadan. Na'am.
وذكر الحكاية وهي طويلة قوية الإسناد.
Na'am. Qawiyatul isnadi. Na'am.
الذهبي yake ya nakalto ruwaya daga Hamza, yake cewa riya, ina karanta sunanta daidai, take cewa wani mutum ya shiga gurin Yazidu, yake cewa ya kai sarkin fasikai, shi ya ce sarkin mumine ne amma dai na fasikai ne, ka yi bishara, Allah ya sallada ka, ya baka, ya sa ka yi galaba akan Husaini.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
A lokacin da ya ga kan Imam Husaini alaihi salam, sai fuskar shi ta canza, kamar yana jin menene wani ƙanshi daga Imam Husaini alaihi salam, alamu ne na wulaƙantawa.
Na'am. Na'am. Mhm.
Sai Hamza yake cewa sai nake ce ma ita wannan riyaɗin, in na faɗi sunan nata daidai, ya ƙwanƙwashe haƙoran gaban shi da ice.
Mhm. Na'am.
Ta ce i wallah,
Kaga sai da mata rantse da Allah.
ya yi haka.
Na'am.
Ya ce sannan Hamza ya bani labari, wasu ahalinta sun ba mu labarin sun ga kan Imam Husaini a Dimash. Ba wai kawai an kai shi Dimash ba ne, la, an tsira kan Imam Husaini ne kwana 3 aka bar shi a Dimash.
Na'am. Husaini alaihi. Mhm.
Ya ce daga nan ita wannan riyar ta ba da labarin kan Imam Husaini an aje shi ne a sto ɗin makamai har Suleiman ya karɓi khalifanci, ya aika a zo mishi da shi.
Na'am. Mhm.
Ya ce aka zo mishi da shi ya zama farin ƙashi.
Na'am.
Wannan daga baya bayan ya sa an binne shi aka sake zuwa aka tona kai ɗin.
Na'am. Na'am.
Zahabi yake cewa wa zakaral hikayata, ya faɗi hikayar ne wahiya ɗabila, tana da yawa, Allah kawai ya san abin da Zahabi ya yanke.
Na'am. Mhm. Na'am. Ai yayyanke waɗansu abu kawai da ya dai kawo.
An yanke shi kanshi ya faɗi, kawai ya ɗan baku surar menene abin da ya faru.
Na'am. Na'am.
Ya ce ƙawiyatul isnadi,
Mhm.
isnadin ta ba wai majahuli ba ne, ba ka daina maganar da ifi, ƙawi ne isnadinta.
Na'am. Ba kuma da'ifi ne ba ma. Mhm. Na'am.
Me yasa kuka ɗauki laƙabin Shekul Islam kuka ba Ibn Taymiyyah?
Allahumma sai in Shehul Islam na sunnan Banu Umayya ne.
Dan Allah dan Annabi, ba abin kunya ba ne kuna kiran mutum da shehin musulunci amma baya da amana ta naƙalta zantuka?
Mhm. Na'am.
Me yasa yake so ya kare Banu Umayya ne?
Mhm.
Me yasa yake so ya nuna iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yi kuskure? Idan mun ce banasibe ne, ya addinanti da ƙiyayya da iyalan gidan manzon Allah, a rinka rubuta littattafai ana cewa Ibn Taymiyyah laysa nasibiyan.
Miya. Kuma gashi
Me yasa zai yi wannan aikin idan ba banasibe ba ne? Idan ba yana ƙiyayya da iyalan gidan manzon Allah ba ne, me yasa duk abin da aka yi musu idan ba na kirki ba ne sai ya kare waɗanda suka yi?
maganganun shi sun tabbatar.
Duk abin da suka yi idan na kirki ne sai ya ce kuskure ne.
Sai ya yi ƙoƙari ya kushe abin.
Me yasa? Saboda 'yan Shi'a, a ƙaddara 'yan Shi'a sun yi mishi laifi.
Na'am.
Laifin 'yan Shi'a akwai buƙatar ya shafi Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini da iyalan gidan manzon Allah.
Na'am, kuma malam, irin wannan maganan da kuka yi kusa ina jin shine abin da yake faruwa yanzu.
La, shi ma ya faɗi ai. Shi
In dai ɗan shi'a ya faɗi abin da daidai ne, to zaka ga mutum saboda kar a ce mishi ɗan shi'a sai na'am.
Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi ai.
Mhm.
Shi abin da ya ɗora mutanen shi, kuma za ka ga marasa kunya a cikinsu yanzu ai suna yi. Suna cewa in kana so ka ba ɗan Shi'a haushi ka zagi Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Tofa.
Za ka ga shi yasa za ka ga wasu sheɗannu ɗin nan da can za ka ji ai suna zagi. In an yi magana su ce mai zagin sahabi kafiri ne.
Na'am. Na'am.
Wannan wani irin mandiki ne? Ka ce ɗan Shi'an nan kafiri ne, ka ce ƙarya yake bai son Imam Ali, kai kake son Imam Ali. Me yasa saboda ka bashi haushi zaka ci mutuncin Imam Ali?
Na'am. Kuma za ka zagi Imam Ali.
Wannan wace irin falsafa da wani irin mandiki ne da wani irin tunani ne?
Na'am.
Ba wani mai hankali a duniyan da yake irin wannan tunani in ba mutumin da baya girmama hankalin shi ba. Idan dai da gaske ne kuna son Imam Ali alaihi salam, ba buƙatar ku sauke muƙamin shi, ba buƙatar ku ci mutuncin shi, ba buƙatar ku kare maƙiyan shi, alhali kun san ba akan daidai suke ba, wai saboda ɗan Shi'a ya ji haushi.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
Ya kamata ku tuna za ku tsaya gaban Allah ya tambaye ku me yasa.
Allah. Na'am.
A wannan kiyama ba ruwan Allah da ɗan Shi'a.
Mhm.
Kai mi kai ne, shi ma mi yayi ne, me dalilin ka, me dalilin shi?
Aikinka, aikinka ne. Na'am. Mhm.
An yi magana sun cika duniya da ihu da kuwa wai ana zagin sahabbai, ba a san su, wa wa ila akhiril qa'im.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini ba sahabbai ba ne?
Sahabbai ne.
Allah karim. Wannan duniya kenan Malam Musa.
Mhm.
A haska mana sunan littafin Tarihul Islam, shine dai littafin da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Marubucin littafin shine Alhafiz Al-Zahabi, wafatinsa shekara ta 748, bugun Darul Kitab Al-Arabi Lubnan Beirut, ta ɗaba'a ta farko ta hakikin Dr. Umar Abdulsalam, juzi'i na 5 shafi na 107. A dunkule Malam Mustapha, mu taƙaita mu 'yan uwa masu kallon mu.
Na'am. Na'am.
Maganar Yazidu ya yarda da kisan da aka yi ma Imam Husaini alaihi salam, ya ji daɗi da haka, kuma ya wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani abu ne da yake mutawatiri.
Ake ma Imam Hussein alaihi salam. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Yan uwa, kar ku ba kanku wahala gurin neman isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba.
Na'am. Mhm.
Kar ku ruɗu da wannan magana ta Ibn Taymiyya.
Ta Ibn Taymiyyah.
Ku haska muna wannan ibara ɗin.
Na'am.
Yake cewa wal haqqu anna rida Yazid bi qatl al-Husaini wastibsharihi bi dhalika wa ihanatihi ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma tawatara ma'anahu wa in kana tafsiluhu ahadan fanahnu la natawaqqafu fi sha'nihi bal fi imanihi la'natullahi ta'ala alaihi wa ala ansarihi wa a'wanihi.
Na'am. Na'am. Bidhalik. Na'am. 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 A'a. Mhm.
Wannan malamin sunnan yake cewa wal haqqu, gaskiya shine haƙiƙa yardar da Yazidu yayi da kisan Imam Husaini da jin daɗin shi da wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne da yake ma'anar shi mutawatira ce.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Alaihi wa alihi wa sallam.
To fa.
Duk wani malami da ɗalibi mai bincike sai ya samu yaƙinin cewa Yazidi ya yarda da kisan Imam Husaini, ya yi farin ciki kuma ya wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah.
Husaini alaihi salam.
Wa in kana tafsiluhu ahadan, ko da yake bayanin ya yayi fa ya wulaƙanta ya yarda zai iya zuwa a hadisai ne bayanin shi dalla dalla ya zama akhbarul ahad ne, amma waɗannan abubuwa guda uku mutawatirai ne. Yake cewa fa nahnu, saboda hakan mu Ahlus sunna kenan, la natawaqqafu fi sha'anihi.
Na'am, kenan akwai bambanci tsakanin ahli sunna
Lala salafiya daban, ahlus sunna daban. Waɗannan salafiya ne, malam.
Na'am, su Ibnu Taymiyya Wahabiyawa ne.
Maulana suna bin magabata ne, su wahabiyawa ne, suna bin magabata ne. Wasu magabatan da suke bi ya tabbata a tarihi rubutu da karatu ba su iya ba, amma tare da haka suka dage suka ce dole sai mun bi magabaci.
Banu Umayya kenan.
In ka ga mutum yanzu profesa ne ko dakta ne, a ce mai lazimi ne ya bi mutumin da bai iya karatu da rubutu ba. Wannan wace irin falsafa ce?
Wannan ihana ne ma ga rayuwa.
Wallahi malam, kana profesa, kana dakta, ka dage sai an bi mutumin da wasunsu ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba.
Yana wulaƙanta kanshi ne.
Allah karin malam. Yake cewa ba za mu yi tawakkufi a sha'anin shi ba, ba mu daga mishi kafa ba, bal fi imanihi, mu ba mu yarda da imanin shi ba. Allah ya tsine mishi da waɗanda suka taimaka mishi, da waɗanda suke kare shi mu ƙara mishi, da waɗanda suke jin haushi kan tsine mai Yazidu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara su ga baki ɗaya ya tsine musu. Wannan magana ina ta zo? Mu je Shajaratu Zahab, marubucin littafin Abdulhayyi Muhammad Alhambali, ba Hambali ne, ba dan shi ba ne, shekara ta 1001 da shekara ta 1089, bugun Ibn Kadaru Ibn Kasir Dimash, shekara ta wannan wafatin shi ne, bugun littafi din shekara ta 1406, bugu na farko, taƙiƙi Abdulkadir Arnaut ba Mahmud Arnaut, juz'i na farko, shafi na 68. Wala wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, a gurguje, wannan abin da ya shafi abubuwan da salafiya, ko mu ce limamin salafiya ya ƙirƙira, wasu salafa ba tare da bincike ba suka hau.
Kuma a gurguje.
Wannan a dunkule a taƙaice, ina kyautata zaton duk wani abu da muka karanta a baya kan iskaliyar Ibn Taimiyya mun amsa a gurguje.
To masha Allahu, a karmakalla muna godiya sosai. Insha Allahu, da yake kuma lokacin tafiya hutu yayi, insha Allahu za mu je hutu.
To insha Allah.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ji dai yadda karatun yake gudana. Fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka jiya. Kuma kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo lokacin naku ne kuma ku ji ku ba da naku ra'ayi. Insha Allah sai a dakace mu.
Bayani shine na ji yayi bayani.